Asiri ya tonu. Yanzu-yanzun rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta samu gagarumar nasara, inda ta kama yaran shugaban 'yan bindiga Shamsu. Shi dai wannan shugaban 'yan bindiga Shamsu ya zo tare da yaransa, inda ya kashe wani basarake a jihar Katsina tare da shi da mai gadinsa, sannan kuma suka ɗibi dukiya mai tarin yawa a gidan wannan basarake, sannan kuma suka yi garkuwa da wasu mutane a wannan yanki da kuma iyalan wannan hakimi bayan sun kashe shi. To sai dai asiri ya tonu bayan an kama yaran shugaban 'yan bindiga Shamsu, inda suka yi bayani filla-filla ba tare da sun tsaya wani ɓoye-ɓoye ba. Shi dai dama wannan hakimi lalle yana daga cikin wanda suke da ƙoƙari a yankin jihar Katsina na tabbatar da cewar an samar da tsaro, inda kuma ko da wani lokaci yakan ƙoƙari 'yan sanda da sojoji da 'yan sa kai yakan taimaka musu da wasu abubuwa wanda suke buƙata, tun daga kan abinci da kuma kayayyaki wanda suke buƙata wanda za su yaƙi waɗannan 'yan bindiga. Shi kanshi wannan shugaban 'yan bindiga Shamsu, kafin ya zo ya kashe wannan hakimi, lallai shi dama wannan hakimin lallai ya ba da dama cewar jami'an tsaro su nemo wannan Shamsu duk inda yake, su tabbatar da cewar sun kashe shi. To shi wannan shugaban 'yan bindiga, to bayan ya ji wannan sanarwa, to tun daga wannan lokaci sai je ya haɗa runduna ta 'yan bindiga, inda suka zo masu tarin yawa, wanda kuma bayan sun shigo wannan gidan hakimi, take yanke Shamsu ya sa bindiga ya harbe shi, sannan kuma mataimakin Shamsu shi kuma ya kashe mai gadin gida, sannan suka yi barna yadda suka ga dama, suka kwashe ina su ina su suka tafi. To amma bayan tafiyar su kaɗan, lalle maƙotan wannan gida sun yi ƙoƙarin kiran 'yan sanda na jihar Katsina, inda suka sanar da su lalle ga irin abubuwan da suke faruwa, 'yan bindiga sun kawo hari, sannan kuma har sun kashe wannan basarake, wanda take yanke rundunar 'yan sandan jihar Katsina bata tsaya wani wasa ba, inda ta turo jami'anta wannan guri. To bayan an zo an fara gudanar da bincike, a ƙarshe dai har Allah ya ba su sa'a suka kama wani daga cikin wa'innan 'yan bindiga wa'inda suka yi wannan aika-aika. Abin da zai baka haushi shine su dai wa'innan 'yan bindiga lalle ba su jin magana, kullum dai fitowa ake ana ba su shawarwari. Lalle wannan harka da suka riƙa na ta'addanci lalle ba harka ce mai kyau ba, ya kamata su duba su daina irin wannan harkoki, domin su kansu in ka lura a takure suke, sannan jama'an da suke zuwa suna musu wannan ta'addancin a takure suke. Yau zaka ga duk inda ɗan bindiga ke bai da wani kwanciyar hankali, amma jama'a a zahiri sai su dinga ganin cewar kamar 'yan bindigan nan a'a, su hankalinsu yana kwance ne. To 'yan bindiga sun fi ka tashin hankali, domin kamar yadda suke kama mutane suke kashewa kullum, su ma fa sun san dole akwai wannan rana za ta zo musu na mutuwansu, ko dai jami'an tsaro su kama su su kashe su, ko ma ga jami'an tsaro ba su kama su su kashe su ba, dole duk mai rai ya riga ya san cewar lalle mamaci ne, sai dai kawai lokaci yake jira. Amma kuma wayannan 'yan bindigan sun ƙi Allah, sun ƙi manzon Allah, idan su ya rufe akan abun duniya, wanda kuma babu wani abu da zai amfana maka shi wannan abun duniyar da kake nema. Duk wanda kaga an haife shi a duniyar nan haka ya taso, lallai ba shi da komai, daga baya ne ya samu wannan abu, sannan duk da zai mutu ya koma ga Allah, haka zai mutu ya koma ga Allah ba shi da komai. Ya kamata lalle mutane su dinga dogon tunani duk wani abu da suka san za su yi. Abin da zai baka haushi, duk wani abu da kake so ka tara, in dai maganar da ya shafi dukiya ne, ba wai sata za ka yi ka tara wannan abu ba, a'a, duk wanda kaga ya tara kuɗi, to lalle ka tabbatar kasuwanci ne yake yau da gobe, kuma dama ai ku kuna neman hanyar da za ku samu kuɗi masu tarin yawa ne ku tara. To lalle ga sirrin kasuwanci ne za ka kama, in dai har kana son yanzu ka zama miloniya a duk duniya, ya zama to babu wanda ya kai ka kuɗi, to lalle sana'a ce za ka kama. In dai har ka kama sana'a, to za ka tara kuɗin da baka taɓa tunanin za ka mallake su ba. Amma maganar ka ce wai za ka yi sata ta wannan hanyar ne kake so ka tara ɗimbin dukiya, ni na tabbatar ba za ka taɓa tara ɗimbin dukiya ta wannan hanyar ba, sai dai kawai ka ja ma kanka wahala ta duniya, ka ja ma kanka wahala ta lahiya. Ni na tabbatar yanzu wayannan 'yan bindigan da aka kama su dumu-dumu sun kashe wannan hakimi, su sun riga sun san cewa fa yanzu tasu ta riga ta ƙare, domin dai 'yan sanda ba su taɓa sakin su ba, domin ko da wani lokaci, ko da 'yan bindigan na mafi yawanci idan ka ga sun zo sun kashe mutum, wani lokaci sun ci banza, to mafi yawanci talakawa ne irin mu. Amma kai ka san wa'annan masu sarautan, ni na tabbatar ba za su taɓa ɗaga musu kafa ba, yanda har suka zo suka kama jinin su suka kashe, to ni na tabbatar za su ɗasi bin diddigi, kuma ko nawa ne za su kashe, tunda suna Da kuɗi domin su tabbatar da cewar wayannan 'yan bindiga an hukunta su. Mu mafi yawanci talakawa, abin da suke damu mu a arewacin Najeriya, kaga na farko dama muna cikin talauci, bamu da shi, amma a haka 'yan bindiga za su zo su kama ɗan uwanka, ɗan abin da kuka mallaka na gado in kuna da shi, gida ne, gona ne, ɗan fili ne, a kayan noman da kuka yi ne, duka ku tarkata ku je ku kai ma wannan 'yan bindiga, wanda kuma a ƙarshe ko da asirin su ya tonu, to kai baka da kuɗin da zaka iya ɗaukar lauya ka je ka ja da su a wajen kotu. To amma kaga su yanzu irin wannan masu sarauta dama mafi yawancin su lallai suna da kuɗi. To kaga kuwa duk in ka kuskura ka taba su, asiri ya tono aka kama ka, ni na tabbatar a ranar kuɗin za su yi amfani, domin lallai na san yana da 'ya'ya, yana da 'yan uwa, kuma yana da abokan arziki, kuma ya tabbatar ba su barin wannan magana ta tafi haka ba. Ni dai kun san mu ƙasar nan tamu Najeriya, duk irin ɓarnar da aka yi lallai ba a biyan diya, kuma yana daga cikin dalilin da yasa kake ganin yanzu mutanen mu suka ɗauka kashe mutum ba abun komai ne ba. Sannan ƙasar nan tamu Najeriya, ko wani lokaci in an kama mutum an kashe shi, shi ma mafi yawanci ya san ba kashe shi za a yi ba, sai dai a kashe gidan yari a aje shi. To yana daga cikin dalilin da yasa barna ta ƙaru. Amma ni na tabbatar yanzu inda a ce za a samu wani shugaba a cikin malaman addinin Musulunci, musamman ɓangaren ƙungiyar Izala, su hau wannan mulki kuma su tabbatar da shari'ar Musulunci, yau ka kaddara ko da ba za a kashe mai laifi ba, duk wani wanda aka kama da laifin irin wannan harka na garkuwa da mutane a yanke hannunsa, in an ƙara kama shi a ƙara yanke hannunsa. Ni na tabbatar idan da ana mutanen mu Najeriya haka, za a wayi gari wayannan 'yan bindigan dole mutum ya bar sata, domin dama da an ganka da yankakken hannu an riga an san kai ɓarawo ne, ba sai an tsaya an tambaya ba. Kaga ko bara ka je, mutane ba su taɓa taimakon ka ba. Kuma ka kaddara ko da haɗari kai aka yanke wannan hannu, to su mutane ba za su taɓa fahimtar ka ba, za su ga cewar kawai lallai sata kai aka yanke wannan hannun. Abin da a dinga gani kenan. To za a ga mutanen mu lallai suna taka tsantsan, suna dinga barin abubuwa. Abin da zai baka haushi shine yanzu sai ka ga ko da wani lokaci su wayannan azalumai da suke kawo mutane su cuce su, ko da kotu ta yanke musu hukunci, sai ga hukumomi na kare haƙƙin ɗan adam wani lokaci suna jin tausayin su, sai ka ji su ba su san lallai su tabbatar da cewar alƙali idan ya zartar mutum, idan ya yanke hukunci, a zartar da wannan hukunci. A sai dai su ce lallai a baka gidan yari ka ci gaba da zama. Amma ya kamata wannan hukumomi na kare haƙƙin ɗan adam in za su tausaya mutane wanda ake kai wannan hare-hare kullum ana kama su ana kashewa babu gaira babu dalili, lalle su ne kamata a ji tausayin su. Amma su wayannan 'yan ta'adda bai kamata a ji tausayin su ba, domin wannan abin da suke su sun san cewa ba abu ne na daidai ba, amma suka ce lallai dole su sai sun aikata saboda wata biyar buƙatar kansu ta banza kuma ta wofi wacce ba ta da wani amfani. Kamar yadda na faɗa, lallai in dai mutum har yana son ya nemi kuɗi ne, to ya koma harkar kasuwanci, amma harkar sata lallai ba harka ce wadda za ta yi ba. Na farko, duk lokacin da zaka shiga zaka tafi satan nan, ba wai bindiga kake da ita ba ko bam ne a hannunka, hankalinka fa a tashe ke, domin kai ma zaka tafi ne, kila ka dawo, kila ba za ka dawo ba. A haka fa zaka tafi, kana shakka ka tafi wannan harka na ɓanna. Wani lokaci in an samu kuskure sai kun je kun fara wannan ɓarna, take yanke sai a kira ma'aikata su zagaye ku, inda a lokacin nan za ku fara musayar wuta, haka za ku dinga harbi ba ƙaƙƙautawa domin ku samu ku kwaci kanku. Wani lokaci kuma jami'an tsaro kuna ji kuna gani su fi ƙarfin ku, wasu a kashe su a gurin, sannan kuma a kama wasu su shiga hannu. Sannan sai ga mutum ya zo ya yi saranda ta banza, wai daga baya yana cewa yanzu zai ba jami'an tsaro haɗin kai, duk wani abu da ake so zai ba da haɗin kai ba tare da taurin kai ba. To dan Allah dan Annabi, ka yi taurin kan ma duk da an kama ka magani in taurin kan zai yiwu, tunda dai yanzu bindigar da kake takama da ita an riga an ƙwace, kai da ba baka dogara da Allah ba, baka dogara da manzon Allah ba, bindiga ce. To yanzu babu ta hannunka, ƙarfin ka ai ya riga ya ƙare, kuma baka da wani ƙarfi. Yanzu kuma yunkuri in kai mai ƙarfi, take yanke jami'an tsaro su bindige ka. Yadda baka san darajar mutane ba, haka kai ma yanzu ba za su san darajar ka ba. Yanzu ba ku duba ku gani, wani lokaci haka za a gani a kafafen sada zumunta jami'an tsaro sun shiga daji sun kashe wa'annan yan bindigan. Haka za a ga wani lokaci an zubo su a mota yadda ka san ana zuba shara, haka za ga an ɗauko su. Wa ja musu? Su suka ja mu kansu. Domin mai kowane lokaci kamar yadda muke faɗa, sai fa ka mutunta kanka sannan wani zai mutunta ka. Idan baka mutunta kanka ba, lalle babu wani zai mutunta ka. Yanzu ku duba ku gani, wani yaro da aka kama ƙarami, duka bai wuce shekaru 18 ba, kuna ganin Azare aka kama shi, wanda kuma ya je ya sace mashin ɗin mutane ne, jama'an gari suka kama shi, wanda kafin jami'an tsaro su zo tuni suka ɗauki doka da hannu, inda aka kama ɓarawon nan aka yi mai mummunan kisa, bacin an gama ragargaje shi, sannan kuma aka banka mai wuta aka ƙona shi. Wanda yanzu inda ce mutanen sun san abin arziki, duk wanda yake wannan guri ko kuma ga wannan faifan bidiyo, idan yana aikin ɓarna irin na wannan bawan Allah, kaga ya kamata a ce ya tuba ya daina. To amma mutanen mu, abin da zai baka haushi, a wannan taro da aka yi na ƙona wannan ɓarawon, da a ce wani zai saka ki da mashin ɗinsa a gurin, ko mota ko wayarsa ko wata dukiya a cikin wannan taron fa, wani na nan yana neman sa'a, in ya samu sa'a kuma ƙara ɗauka zai yi, domin shi taron da yake wancan da asirin sai tonu bai da wayo ne, a'a bai iya wannan satan ba ne, a ƙarshe shi sa asirin sai tonu har aka kama shi aka yi mishi wannan abu. To shi ko yanzu yana ganin ai shi mai wayo ne, in ma ya satan asirin sa bai tonu ba. Kuma irin wannan wayan da barayi suke da shi na banza ko da lokaci da shi ne suke yaudarar kansu. To yanzu ka diba gari, a ce kana matashi ɗan shekaru 18 wanda ko wayo baka gama ba, to amma kai tunanin da kake kai kana ganin cewar ka fi kowa wayo, kuma wannan ba ƙaramin rashin hankali ne ba, irin wannan sace-sace da matasan mu suke zuwa suna yi.
Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi sharing ɗin bidiyon nan, ka yi liking. Ina godiya sosai.
'Yan ta'adda ɗauke da makamai sun shiga a garin 'Yan Tumaki, fadar hakimin 'Yan Tumaki, Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa, Alhaji Abubakar Atiku, inda suka kai masa hari kuma suka kashe shi har lahira tare da mai gadinsa wani da ake kira Gamba Isa. A ƙoƙarin da rundunar 'yan sanda take yi na bincike da gano waɗanda suka aikata wannan laifi, Allah ya ba mu nasara inda muka kama wani daga cikin waɗannan ɓarayi wanda suka aikata wannan ta'addanci mai suna Yusuf Abdullahi, ɗan shekara 20, wanda yake zaune a ƙauyen Kagara da ke ƙaramar hukumar Matazu. Lokacin da muke gudanar da bincikenmu ya yi bayani cewa da shi aka je aka kai wannan harin, har ya faɗi sunan wasu kamar shugabansu wani Shamsu da Ibrahim da wani Salmanu da Kabir. Ya ce dukansu suna cikin daji yanzu zancen da ake yi. Su suka kai wannan hari kuma su suka kashe wannan bawan Allah, hakimin a wannan gari na 'Yan Tumaki. Ina kake? Kai wa masu kallonmu da saurare bayani, ya sunanka?
Yusuf Abdullahi.
Yusufu?
Abdullahi.
Ka buɗe bakinka.
Yusuf Abdullahi.
Shekara ka nawa?
20.
20.
Eh.
A ina kake da zama?
A Kagara.
Kagara?
Eh.
Ina ne Kagara?
Ƙauyen Matazu.
Eh?
Ƙauyen Matazu.
Matazu. To me ya faru ga ka an kama ka an kawo ka headquarter 'yan sanda?
Na je kasuwa Karaduwa. Sai na haɗu da 'yan sanda na Matazu. 'Yan Matazu. Da na haɗu da su sai suka kama ni, suka kai ni abun nan Matazu a police station. A police station ɗinsu. Da suka kai ni a police station sai suka yi bincike, suka yi bincike.
To an ce hakimi Alhaji Abubakar Atiku da aka kashe na 'Yan Tumaki da kai aka kashe, haka ne?
Eh.
Ya kuka yi kuka yi?
Ni manyan su ne suka yi gaba, su Samsi.
Suwaye da suwaye?
Da Samsi.
Shamsu.
Da Liti.
Da Liti.
Da Ali.
Su suka yo gaba?
Eh.
Ku kuka biyo su a baya?
Eh.
To ya aka yi aka shiga gidan shi?
Suna da suke da bindigun.
Bindiga, eh.
Eh. Su suka yi gaba.
To sai aka yi?
Mu da muka iso lokacin sannan su a lokacin da muka iso sannan sun aikata wannan.
Sun shiga gidan. To me yasa aka shiga aka kashe shi?
Shi Samsi neman shi yake yi.
Yana neman shi hakimu?
Eh, hakimi.
Akan me yake neman shi?
A kan yana aikata laifuka ne.
Wane laifi?
Shi Samsi?
Eh.
Saboda shi yana aikata
Shi hakimi yana neman Shamsu?
Eh.
Akan yana aikata laifuka?
Eh.
Irin wane laifi?
Laifi irin kamar wannan ɗin.
Wanne ne wannan ɗin?
Ta'addanci.
Ta'addanci.
Eh.
Sata da kuke yi na shanu da garkuwa da mutane.
Eh. Eh.
To shikenan.
Wannan shine karonka na farko da ka fara irin wannan?
Eh.
To shine ya shiga ya kashe shi, kuka kashe shi?
Eh.
Kuku nawa kuka je?
Mu bakwai ne.
Kuku nawa?
Mu bakwai.
Bakwai, da waye da waye, gaya mana.
Da Liti. Da Ali.
Da Ali.
Da Salmanu.
Da Salmanu.
Da Kabiru. Sai.
Kun ɗauki wani abu a gidan?
A ni dai ban san an ɗauka ba, amma.
A an ɗauka mana.
Amma sai daga a lokacin da suka ɗauka ni ban sani ba.
Baka san sun ɗauka ba?
Eh.
Sai daga baya?
Eh, na ji.
Me aka ce an ɗauka?
Ni kuɗi na ji sun ce Za su kai kamar 100.
Ya kai nawa? Eh?
Za su kai kamar 100 haka.
100?
Eh.
Nawa kai aka baka a ciki?
Ni daga ciki ba abun da suka bani.
Ba abin da aka baka?
Eh, daga ciki ba.
To kai me haɗa ka da su can farko?
Ni a lokacin ina neman shanu.
Kana neman shanunka?
Eh.
Sai aka yaya?
Sai na haɗu da su.
Eh, suka ce maka me?
Da na haɗu da su a lokacin ina Ina jin yunwa, sai suka bani abinci.
Suka baka abinci ka ci.
Na zauna gurin su ba. Da na zauna.
Ina bindigar ka?
Bindiga ni dama ba ni tare da bindiga.
Eh, ka yi magana mana da ƙarfi. Baka ji yadda nake magana ba, baka da.
Eh, ba ni da bindiga.
Waye yake da bindiga?
Samsi.
Ina yake yanzu?
A shi.
Da bindiga nawa kuka je gidan hakimi?
Bindiga huɗu ce.
Huɗu?
Eh.
Kai ka ɗau ɗaya?
A'a, su ne dai suka ɗauka.
Da waye da waye suka ɗau bindiga?
Da Samsi.
Wane ne ya kashe hakimi?
Samsi.
Shamsu ne ya kashe shi?
Eh. Sai Liti.
Sai Liti, shi kuma waye ya kashe mai gadi?
Mai gadi? Shi ina wannan Salmanu ne.
Salmanu?
Eh.
Shi ya harbi mai gadi?
Eh.
Shi kuma Shamsu ya kashe hakimi?
Eh.
Kai a tunaninka za ka ganin cewa kawai dan an baka abinci kana jin yunwa kawai sai ka faɗa?
Ba wannan dalilin ne ya sa ya yi aikin ta'addanci ba, dama ɗan ta'adda ne. Aikinsa kenan, ya taho kan hanya suka haɗu da shi suka ce mu je akwai aikin da za a yi.
Ka ce daga baya ka taho ka iske sun aikata abin da suka aikata. Ya aka ka san wannan ya kashe wannan, wannan ya kashe wannan?
Ai gaya man aka yi.
To shikenan. Wannan bawan Allah an kamo shi kuma ana zargin shi ne likitan ɓarayin daji. Yana ɗaukan magani yana shiga da shi. An kama shi a cikin eriyar Kankara ɗauke da waɗannan magunguna wanda yake kaiwa a ɓarayi a cikin daji. Kuma dalilin da ya sa aka kama shi aka kawo shi wannan headquarter tamu akan wannan zargi. Ya sunanka?
Sunana Musa.
Ka buɗe bakinka da ƙarfi ka.
Musa, sunana Musa Samson Din.
Musa wa? Shekara ka nawa?
25 years.
Shekara 25.
Da biyar.
Eh, kai ainihin asalinka mutumin ina ne?
Mutum Kogi.
Kogi. Kogi State. A ina kake zama yanzu?
Ɗan Nakwabo.
Ɗan Nakwabo?
Under Kankara Local Government.
To gashi an kama ka da magunguna kuma ana zargin cewa kana kai wa ɓarayi cikin daji. Me za ka ce?
Si magana Allah, ba ni ɓarayi magani. Idan na yi faɗi zai yi, ya kan shi ko me zai faru, ya faru. Magana gaskiya. Rana suke ɗauko yara makaranta a Kankara. A ranar sai kuma 'yan kidnap suke zo gidana. Suke ɗauke ni. Kuma sun ɗauko yara makaranta. A ranar tire na dawo, mutane gari suna magana ba kidnap na aka yi ba. An ɗauke ni ne. Zan je yi ɓarayi magani, waje aka kai yara makaranta. Magana kenan. Kuma wannan Basir, abokina.
Me yasa tun lokacin da aka saci yaran Kankara, ina zuwa, kai ka gudu ka bar gari?
Ba gudu na yi ba.
Mutanen gari suka neme ka suka rasa.
Wallahi kidnap na aka yi.
Su waye suka yi kidnap naka? Su waɗanda suka saci yaran Kankara?
A'a, wancan ni kadai ne aka
ajiye. A ranar da aka sace su, kai ma rana aka sace?
A ranar shi suka zo suka ɗauke ni.
To, wa ka gaya wa?
Kuma ni kadai ne a wuri.
Ina zuwa mana. Wane ne an gaya wa 'yan sanda?
Eh?
An faɗa wa 'yan sanda?
Na faɗi ma 'yan sanda. A baya ma na dawo, akwai wani rubutu.
Wane ne ya yi reporting wa 'yan sanda cewa kai an sace ka? Saboda mu ba a yi mana report ba.
Wani ma.
Amma an neme ka an rasa. Kuma wannan dalili ya sa da ka dawo yanzu garinsu suka kama ka, kuma suka zo da kai.
To, misali a lokacin na dawo, har ɗan sanda guda biyu sun ji, na yi masu magana, kuma sun ji labari, suka ce to, in bai magana. Har ina dawowa suka kara yi ma sako, suka kara yi ma message.
Kai mai
Wannan suka ɗauke ni ba group, ba group ba ne, Another group.
ina zuwa, ina zuwa. Mu ba wannan muke magana ba. Maganar magani ake yi.
Eh.
Ka yi karatun harkar lafiya ne?
Na yi karatu harkar lafiya, amma ba irin
Me ka karanta? Ba irin wanne ba?
Ba irin wancan, wannan babba likita irin wancan tukuna.
Wanne ne kai naka?
Ina sai da magunguna.
Wanne ne kai naka karatun? Wane certificate kai?
Sai na ce na karanta biology da.
Ah, biology. Ko in ka karanta biology sai ka yi mutum allura?
A'a.
Tambayar ka nake yi.
Jama'a, kun ji irin tattaunawar da aka yi da wannan 'yan bindiga wanda suka kai hari gidan wannan hakimi, a ƙarshe kuma suka samu nasarar kashe shi. Duk da dai kun ji dalilin da suka kawo, wanda kwata-kwata dalili ne wanda ba za a taɓa karɓar shi ba, domin wannan bawan Allahn da suka shiga gidan shi suka kashe shi ba laifi ne ya yi musu ba, kuma shi taimakonsu ne yake.
Tunda yana ƙoƙari ne su bar wannan mummunan hanya da suke kai ta zaluntar al'umma su dawo hanya ta gaskiya. To dan sun samu labarin haka kuma, kafin Allah shi ya cika masa wancan guri nashi na cewar waɗannan 'yan bindiga an kakkaɓe su baki ɗaya a wannan yanki, ko kuma sun aje makamansu sun rungumi zaman lafiya, sai kuma Allah ba sa'a su suka je suka kashe shi. Yanzu gashi sun kashe shi, shi yanzu ya yi shahada. Muna fatan Allah ya sa shi aljanna. Su kuma yanzu kaga a ƙarke a nan duniya za su gamu da wulaƙanci, sannan kuma su mutu su je su gamu da wulaƙancin lahira, tunda yanzu guri ya riga ya ƙure musu. In ba sa aka ci ba, tunda suka riga suka shiga hannu, da matuƙar wahala su sake wata sabuwar rayuwa. In ba sa'a ba sun tafi kenan. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan kuma tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.